Gwamnatin Najeriya ta tsawaita haramcin saukar jiragen Nijar a ƙasar. Gwamnatin Abuja ta baiwa masu zama ƙasan gada wa'adin su tashi. 'Yan sanda a Anambra na neman wani sufeta ruwa jallo kan zargin kisa. Mace mafi tsufa a Iran ta rasu tana da shekara 125.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Anas Ya'u Gusau ke farin cikin kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniya na Barka da Hantsi na Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron labarun. Gwamnatin Najeriya ta sake jaddada matsayarta ta hana jiragen sama daga Jamhuriyar Nijar sauka a Najeriya da hana dukkan wani jirgi da ke zuwa Nijar bi ta sararin samaniyarta. Wata sanarwar da aka aika wa masu ruwa da tsaki a harkokin jirgin sama a ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2024 ta ce an ɗauki matakin ne bisa ƙa'ida. AIC ta ce dakatarwar ba ta shafi jiragen da ke wani aikin gaggawa ko wani aiki na musamman ba. Ta ƙara da cewar za a buƙaci jiragen da ke aiki na musamman su nemi izini daga ofishin Babban Sakataren Ma'aikatar Sufuri da Bunƙasa Ɓangaren Sufurin Jirgin Sama. Hukumar Kula da Birnin Abuja ta baiwa ɗaruruwan mutane da ke zama a ƙarƙashin gadojin da ke birnin mako guda su tashi ko kuma su fuskanci fushin hukumar. Mai taimakawa ministan birnin na Abuja kan muhalli da kawar da shara, Fred Fakol, ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon koken da mazauna birnin ke yi kan ƙwace da fashi da ake yi wa al'umma. Fred Fakol ya ce gadojin da ake fuskantar wannan matsala da aka umarci waɗanda ke zaune a ƙasansu sun haɗa da gadojin unguwannin Garki, Wuse 2, Maitama da Wuse. Haka kuma ya yi gargaɗin cewar waɗanda ke zaune a ƙarƙashin irin waɗannan gadoji a ciki da wajen Abujar da su gaggauta barin wuraren saboda nan ba da jimawa ba za su ƙaddamar da wata runduna ta Operation Storm Under the Bridge don ganin sun kakkaɓe birnin daga barazanar tsaro da ake fuskanta. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya a Jihar Anambra ta ce tana neman Sufeta Audu Omadefu ruwa jallo kan zargin kisa a jihar. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar, Ikenga Tochukwu, ya fitar a jiya Talata ce ta bayyana hakan, inda ta ce jami'in ya tsere tun bayan da ya aikata laifin da ake zargin shi ya aikata. Ta ce har yanzu ba a kai ga sanin inda ya ɓoye ba. Haka kuma sanarwar ta nemi duk waɗanda suka san inda yake da su gaggauta sanar da ofishin 'yan sanda mafi kusa.
Masoumeh Sani Taghi, wadda ake kyautata zaton ita ce matar da ta fi kowa tsufa a Iran, ta mutu tana da shekaru 125. Ms. Sani Taghi ta ga mulkin zamani uku da suka haɗa da na Qajar da na Pahlavi da kuma gwamnatin Jamhuriyar Islama ta Iran. Ranar da aka haifi Masoumeh Sani Taron, wato 1 ga watan Oktoban shekara ta 1277, na cikin hotunan takardun haihuwarta da kafar talabijin ta Iran ta haska. A shekarunta na 125, ta girme wa Jeanne Calment na Faransa, wanda aka bayyana a matsayin mutumin da ya fi kowa jimawa a duniya, da ya mutu a shekara ta 1376 yana da shekaru 122. Shekaru 4 da suka gabata, kafafen yaɗa labarai na cikin gida a Iran sun ruwaito mutuwar wani ɗan ƙabilar Kurdish a ƙasar mai shekaru 138, kamar yadda katinsa na ɗan ƙasar ya nuna. A cewar kundin bajinta na duniya ya nuna cewar mutumin da ya fi shekaru a duniya wani ɗan ƙasar Sifaniya ne da zai yi bikin cika shekaru 117 a duniya. To duka-duka abunda suka sawwaƙa kenan. A madadin wanda ya tace labarun a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure, sai kuma wanda ya tace labarun tsaf, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, wuni.